Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa musulmi, hadisi ya tabbata a cikin hadisin Sahih Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa duk ɗan adam idan ya rasu dukkan ayyukansa sun yanke in da abubuwa guda uku. Na farko, ko da ya bar sadaka mai gudana, ko ya bar ilimi da ake amfana da shi, ko ya bar ɗa nagari wanda zai rinka masa addu'a a bayansa. Muhalli shahidin nasiha na a yau shine gaba uku na uku na wannan hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ko mutum ya bar ɗa nagari wanda zai rinka yi masa addu'a. Ko shakka babu, idan Allah ya baka haihuwa, ya baka arziki mai tarin yawan gaske. Abin da ya saura shine tarbiyya dan ɗa ya su zamto nagari, tunda a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ɗa nagari da zai yi addu'a. Ba za a iya samun ɗa nagari ba sai kowane ɓangare na iyaye sun iya ƙoƙarinsu, mazanmu da matanmu. Mazaje su kiyaye da abin da ya shafi haƙƙoƙi na matansu, domin ana samun sakaci da tauye haƙƙi a wannan ɓangare wanda ke kawo na ƙasa a cikin wannan hadisi. Sannan hadisi Abdullahi dan Abbas ya ƙara faɗa mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, dukkaninku masu kiwo ne kuma za a tambaye ku game da kiwon da aka ba ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana bayani cikin wannan hadisi sai da ya ce magidanci fa mai kiwo ne a cikin iyalansa, kuma za a tambaye shi game da kiwon da aka bashi. Ashe da wannan za mu gane al'amarin zamantakewa hannun jari ne, kowa yana zuba abin da Allah ya bashi. Abin da ya shafi nema da wahalhalu, wannan ɗabi'an namiji ne, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yana mana a tarihin Annabi Adam da Nana Hawwa'u. Abin da ya shafi tattalin gida, wannan na ɗiya mace ce, ita ma sai ta ji tsoron Allah don ta samu aljanna ta wannan hanya. Mu haɗu a shiri na gaba domin ci gaba da wannan ƙananan ƙasidu insha Allah ta'ala.